Justice!
We demand justice!
Justice for Palestine!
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 أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم على سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد
وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، سيما بقية الله في الأرض. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A gurguje muna gode wa Allah subhanahu wataala mai kowa mai komi saka da yan uwan al'ummar musulmi na duniya dangane da abin da ke gudana a Gaza. Hakika al'amari ne wanda ba a kamar komai da kake tunani al'amari ne da za ka duba ainihin ɗan adam
cewa abin da ake yi a Gaza to al'amari
ne wanda ya zamanto
ba a taɓa yin shi ba a wannan duniya ta ko abin da suke
claiming na Hitler, to lallai abin da suka a Gaza ya ninninka abin da suke tunani. Saboda haka wannan ko fitowar al'ummar musulmi sun kansu a ainihin gundarin musulunci, wannan wajibi ne, shine yake haɗa da musulmi nawa ne suke wanzuwa a duniya. Manzo Allah ke cewa duk wani abin da ya faru a cikin al'ummar musulmi, duk wanda bai damu da al'amarin ɗan uwan shi musulmi ba, falaisa minhum, musulmin ƙwarai ba ne ko bawa daga cikin musulmai.
shi ba musulmi
Wannan cewa lallai hakika wajibi ne in muna son manzon Allah ya recognize din musulunci, to wajibi ne da yake faruwa da ƴan uwan musulmi na Palestine mu fito.
kuma yana nuna cewa irin wannan abu
Issue Palestine, in ka duba na farko akwai abubuwa masu yawa. Shine wannan waje da ake kira Gaza, a nan kabarin kakan manzon Allah. Wannan waje da yake ya nuna Palestine, a nan ne masallaci na uku mai daraja a duniya yake. Sallar da kake tinƙaho da shi, a wannan masallacin manzo Allah ya tafi ya je munajati ya karɓo maka wannan sallah. Kuma manzo Allah ke cewa masallatai uku a duniya cibiyar su ɗaya ne, da ainihin masallacin harami da masallacin manzon Allah da kuma wannan masallaci na ainihin Kudus. Kuma wayannan mutane abin da suke faɗi, fatan su da ainihin burin su ba ma maganar Palestine ba. A'a, Palestine ne ta zama wani babban waiji ne wanda ba za su iya kaiwa zuwa ga hadafinsu a sauran kan al'ummar musulmi ba sai sun kawar da Palestine. Kuma Allah ya nuna musu gazawansu. Allah ya nuna cewa yana tare da mai gaskiya. Allah ta'ala ya gaskatar da Muhammadu Rasulullah. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Ko yau ko yanzu duniya ta shaida jinin da ya zuba a Palestine ya yi nasara akan ta'addancin Isra'ila da kafircin duniya baki ɗaya. Wannan haka ne, kuma lallai burinsu shine daga ainihin wajen dukkan ƙasashen Larabawa yana daga cikin kingdom da suka zana mafi girma shine Madinan manzon Allah. Idan sun samu dama za su tafi har zuwa Madina su kai wannan ta'addanci nasu. To wajibi ne ga al'ummar musulmi mu gane cewa bacci bata kama mu ba, zama bata kama mu ba. Wajibi ne mu tashi mu kalubalanci zalunci. Wannan shine da'awar dukkan annabawa. Duk wani annabi ya zo ne ya kalubalanci zalunci, ya tabbatar da adalci. Shi yasa Allah ta'ala ke cewa babu wani annabi face ya yi kira a kafircewa ɗagutu, a yi kuma imani. Kafircewa ɗagutu shine ainihin babban zalunci. To wajibi ne mu gane cewa idan har waɗanda ba musulmai ba, saboda darajar ɗan adamtaka, a birane daban-daban, America, London, ya Isra'ila, Paris da sauran wurare, har da Yahudawan kansu sun fito suna cewa wannan kisan kai ne ake ko musu yarda da shi ba. Ina ne ina kai mai shaida la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To wannan dai faɗakarwa ce, sauke uzuri ne, kuma ya nuna mana cewa wane ne yake da kishin al'ummar musulmi a wannan ƙasa tamu. Ba kowa ba ne sai Allama Ibrahim Hafizahullah, wanda shi ne yake kullum sama da shekara 30 yana magana ɗaya akan lalle Palestine must be free. Kuma har yau har gobe akan wannan ƙadiyan ‘ya'yan shi manya-manya guda uku, Said Ahmad, Said Hamid, Said Mahmud suka tafi. Saboda haka abin da muke gaya wa duniya, abin da muke gaya wa azzalumai cewa akan wannan ƙadiyya ta Palestine, akan abin da ya shafi al'ummar musulunci da musulmai, to duk abin da za su yi sun daɗe ba su yi ba. Duk abin da za su yi da mu da malamanmu, duk abin da za su yi sun daɗe ba su yi ba. Kuma babu gudu ba ja da baya. Kuma we are going to continue this struggle until the last drop of our blood. Free, free Palestine!
Muna kuma miƙa saƙo na musamman ga al'ummar musulmi da suke kusa da abin da ta'addancin a ainihin taɓa janabin manzon Allah ke ciki a garin Kano, su sani cewa idan suka yi wani abu suka gagara ɗaukar matakin da ya dace, to su sani cewa lallai Allah subhanahu wataala ba zai bari ba. Don taɓa darajar manzon Allah, ko ya ka taɓa, ba ana maganar ka taɓa musulunci ba, a'a, ka rushe musulunci ne baki ɗaya. Manzon Allah shine addini, manzon Allah shine musulunci. Taɓa shi to taɓa rushe musulunci ne baki ɗaya. Saboda haka wannan shaidani Lawan Triumph mai kwarkwata, to lallai ya lalla shi dai kuma abun nan ba shi abun nan bushara shi ne ya riga ya kashe kanshi, duniyarsa da lahirarsa ta lalace. Kuma sauran yan uwa masoya manzon Allah, lalle mu sani cewa wannan al'amari to al'amari ne an fara ne. Saboda haka dole a jajirce, a ɗauki ɗamara. Wannan yaƙi da ake yi da miyagun hadisai wanda suke ba da dama a zauna a ci mutuncin zarafin manzon Allah shine yaƙin da Sheikh Abdul Jabbar Kabara ya ɗauka ya dinga yi, ya zamanto sun haɗa baki gaba ɗaya sun ainihin kulla masa sharri daban-daban. Amma Allah ya kawo lokaci wanda al'ummar musulmi da yawa sun gane cewa sharri ne, kuma insha Allah shi ma Allah ta'ala zai kawo gaban da zai fita daga wannan, kuma daman jarabawa ce. Da wannan muke cewa labbaika ya Rasulallah, labbaika ya Rasulallah, labbaika ya Rasulallah,